Mutumin banza ne.
Ciki yayi wa 'yata.
Yusuf ba zai aikata wannan abun ba.
Sannan akwai tabar wiwi da yake kawo mana muke siyarwa a can gangare.
Ya za ka yi shaidar zir a gaban jama'a?
Kai ba na son zancen banza, na sassoka ma a hariya.
Yana kai mata runguma.
Wallahi ku saka min yaya, ku saka min yaya.
Ni ce sila, wallahi ni ce sila. Yau ga ka a wahala dan ni ce sanadi.
Happy Halloween.
Me ya faru na ga Shaho a wannan yanayi?
Shaho yana da yanayi biyu. Akwai yanayin farin ciki, akwai na baƙin ciki.
Bari in gwada zuwa in same shi ko zan iya mai magani.
Shaho in yana wannan yanayin ba a tunkararsa. Shawarar da zan baki, kar ma ki soma.
Ni fa mace ce, kuma sai an gwada akan san na ƙwarai.
Kin ga, ina baki shawara. Idan kika kuskure kika je wurin a wannan yanayin da yake ciki, na rantse sai dai aga ƙayoyin ke da aga kin zama ƙwarin kin fita da gudu. Ta ai ba zuwa.
Oga Shaho. Oga Shaho.
Oga Shaho!
Wace ke?
Ka manta ne?
Ai. Kwana biyu na ka shiga ne.
Allah taimaki Oga Shaho. Wallahi na duka area ne wannan kullin nan da naje aka taka shi. To da na tsaya na yi tunani sai na ga gwara in dawo gidana na gargajiya ya fi mu.
Ai kyau, ai na ɗauka ka yaye kanka.
A ba wane ni Shaho. Daidai Shaho, ya zuga Shaho.
Ke za ki iya tafiya.
Yanayin ya sauya, hali ma ya sauya. Ka zam shago yanayi na ka ba tausayi.
Burina, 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 burina.
Wannan wanne irin shashanci ne? Kwana nawa kenan da na anshi aikin nan? And then ke kwana nawa kenan da na baki aikin nan? A madadin ki je ki fasa zuciyarsa, ki samo min abin da nake buƙata. Kin je kin wani tsige da raba ƙwayoyi. Sannan kuma yanzu kin zo kina faɗan wani tega ya ce wai mata 100, ina na ga mata 100 da nan bashi.
Bosman. Bosman, wai ka san gurin wanda ka tura ni kuwa? Ka san haɗarin da yake da shi? Ayyuka nawa ka taɓa bani ina kawo maka result mai kyau.
Dakata. Na san zaki iya, shi isa na tura ki ai.
Wannan fa ba irin mutumin da ka sani ba ne ba, kuma zuciyar shi ba irin ta mutane bace.
Ina ƙwarewar taki? Ina makircin naki? Ina kisisinar taki? Duk suna ina? Na san da zaki iya ne shi isa na tura shi aikin nan.
Ni fa Husnan nan da ake ta magana a kanta ban taɓa ganin wata alama da ya nuna yana son ta ba. Haka zalika ban taɓa ganin ta ma a gunsa ba.
Shi kawai abin da yake gabansa wannan ƙwayoyin da sauran haramtattun abubuwansa. Yanzu kawai abin da nake so da kai, kawai ka ƙara bani lokaci ka jira ni.
Burina, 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 burina.
Tiger, mene yasa baka amsar kaya a gurina kwana biyu?
Wallahi Oga Shawo, wata ƴar kwantena ce ta taho daga Lagos, to yaran da suka kawo ta akwai discount na bature akai, kawai na hau kai. Yasa ka ji kwana biyu na lafa a gefe, don yanzu haka ma ita nake rabawa bata ƙare ba.
To na ji an ce kana raba kaya a gangare. Can kuma me ya kai ka?
Kai ni oga ba ni a wannan layin. Ba dai ni ba ne Oga Shawo, sai dai in su Alam. Don wannan ai hayin ne sai yanda kai da shi.
Tiger, ka kula da kanka. Dan a cikin yarana, kana ɗaya daga cikin mutanen da suka sani kuma suka san halina. Sannan ka san irin hukuncin da nake wanda ya ci min amana.
Abu kowa sani.
Wannan shine kawai abin da ya sa na kira ka, saboda haka duka.
Sai yanda ka ce za a yi Oga Shawo.
Kai, gaskiya kana da kira. Kai, gaskiya kirar ka ta haɗu.
Ina son jirgi. Ta yi mun. Tabbas ta yi mun. Ku shirya! Sabo, zagaya, kuma da zafin kafce.
Me yasa mutanen Virubai suke neman ki?
Ni ba mace bace ba, kuma a macen ma haɗaɗɗiya.
Ga wani can yana zaune da ita. Kwaf kamar rashin yana zuwa. Me alaka ka da ita? Masoyinta ne.
Abun kamar wani albara.
Muleka India.
Ni ne Deva nake magana. A to, ni ne Deva.
Rajamouli ne.
Kai, gaskiya wannan ɗauka ta yi.
Zo abokina.
Kai, ni ba abokinka ba ne.
Hakika wannan kafce kafcen da kuke gani na Muleka India.
ya sha bambadarin Daga Algaita Top Studio. Kai.
Ku kama ta ma.
Ni ba faɗa nake so ba, ni kai nake so. Kai kaɗai.
Me wannan kuma?
Naka ne.
Kai.
Oh, to yi kenan sai an taya waƙa.
Leƙa India.
Karsashi TV yi masa kwanta domin shege wannan zazzafan kafce.
Kada ku manta ku yi mana subscribe.
A kafta don kenan.
Mutumin banza. To a yau na dawo a karo na biyu. Yau na zo da abin da ake ce masa ƙare ko karka. Aikin kenan, aikin kenan, kisa ba gaira ba dalili. To yau na zo da abin da ake ce mishi ƙare ko karka. Ba kai bindiga ba ta cinka ba? To yau na zo da abin da dole sai ta shige ka. A dalilinka na kwana a makabarta, a dalilinka ba irin tofin da ba a yi wa wannan abin ba. To dole sai na ga bayanka a wannan lokacin. Kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya gani.
Tabbas yau na ga ɗaya daga cikin mutanen da suke kawo min hari. Na gane fuskarka.
Kanwata! Kanwata! Mu ce mana, haba dan Allah.
Yaya, wai don Allah me yake faruwa ne?
Kinga abun nan na gaggawa ne, wallahi tallahi mu yi sauri mu bar wajen nan.
Ban gane abun gaggawa ba, don Allah ka faɗa mun me yake, wallahi ni idan baka gaya mun me yake faruwa ba, ba inda zan je.
To abun da muke gudu ne ya faru.
Ban gane ba.
Kawo na je na tsokano kuma ya gani ido da ido. Kin ga idan za mu kama gaban mu kama mu tafi, mu tafi na gaya miki.
Alhamdulillah. An kama su kenan. Haba, hegu hetsi nan gudu. Na rantsi da Allah sun wahalar da mu. Dama ya zai ga mutuwa ya tsaya. Allah ko ni ne na ga mutuwa Allah warewa zan.
Shaho baya kisa sai da dalili. Sai da na gargaɗi ƙanwarka akan cewar ka fita daga harkata. Amma ashe kana bibiya ta ta bayan fage domin ka ga bayana. To wanda zai ga bayan shaho ba a haife shi ba.
Kai haƙuri dan Allah. Da abin da na yi na yi nadama wallahi. Dan Allah, dan Allah baka cece ni ka cece kan wata ba.
Kai mun shiru. Yau kisa zan maka na wulaƙanci.
Bana afuwa, bana yafewa
Dan Allah, dan annabi kai haƙuri. Dan Allah, dan annabi.
Yi mun shiru. Yau zan kashe yayanki a gabanki.
Kamar dai dan Allah. Dan Allah, dan annabi kai haƙuri.
Inna lillahi. Me za ka yi musu?
Kashe su zan yi.
Kisa. Don Allah, don Annabi. Idan dai ina da alfarma a gurinka ko ya ne. Don Allah ka ƙyale su su tafi.
Tabbas sun ci kaɗan daga cikin alfarmaki.
Kai.
Zan ƙyale ka dan abu biyu. Na ɗaya, zan ƙyale ka saboda na san yanzu kana cikin alhinin rashin ƙani. Na biyu kuma, na ga tsoro ƙarara a idanunka da kuma gangar jikinka. Kan ya nuna cewar ka yi nadama akan abin da ka yi yunƙurin aikata mu. Mu je.
Baiwar Allah, mun gode da kika cece mu daga wajen wancan azzalumin makashi.
Ba makashi ba ne.
Makashi ne mana, kamar ya zaki ce ba makashi ba. A gaban ido na ya kisa.
Da dalili. Amma shi ba makashi ba ne. Akwai wani sirri a rayuwarsa wanda ba kowa ne ya sani ba.
Shi shawon?
Ƙwarai. Shi shahon.
Sai ƙawata, tun ɗazu lafiya ina ta ganin kiranki a waya? Tun ina hanya sai faman kira na kike, lafiya kuwa?
Na fi lafiya ƙawata. Ɗazun nan na gama ceton wasu a wurin Shaho yana ƙoƙarin kashe su. Kuma a bakinsu nake ji cewa ya yi kisa a idonsu sun gani.
Kisa kuma? Ƙawata, dama hatsarin shi ya kai haka? Gaskiya ƙawata, ki gaggawa fita daga rayuwar shi, kar ki sake ki haɗa tafiyar ki da shi.
Fita daga rayuwarsa. Ƙawata, ai yanzu na ɗaura ɗamarar shiga rayuwarsa. Dan ni akwai abin da nake gani wanda ku ba kwa gani a tattare da shi.
Husna, za ki shiga rayuwar shi fa kika ce, duk da wannan haɗarin da kike faɗi? Dole shawarwarin da na baki a baya ya ƙi yin aiki, saboda yana da hatsari.
Ni dai duk ba wannan ba, na kira ki ne ko za ki ban wata shawara a kansa.
Husna, ni shawarar da zan baki kawai ki rabu da shi. Dan gaskiya in ba wannan ba ban da wata shawara da zan iya baki. Ki gama faɗa hatsarin nashi, kuma a haka ki ringa cuccusa kanki wajen shi? Taɓija, wallahi ba zan iya ba.
Na Shaho.
Ke shawo kuma wace ke?
Kaga, bata dama ta saba zuwa ko da yaushe ta zo.
Ke, me ya kawo ki gurin nan? Me yasa kike yawan bibiya ta ne? Kina wasa da rayuwarki ko?
Na zo mu yi magana da kai ne, kuma magana mai muhimmanci.
Magana mai muhimmanci. Ina fata dai ba wannan tambayar shashancin zaki ƙare min ba. Ina jin ki.
Shaho, ka bar rayuwar nan da kake ta ƙarya ka koma rayuwar gaskiya.
Ban gane me kike nufi ba. Kin sani ne?
Kin san rayuwata ne?
Tabbas ban san rayuwarka ta baya ba, amma a jikina nake ji kai mutumin kirki ne, kuma ina so in tabbatarwa da duniya haka. A yanzu kai akuya ne lulluɓe da fatar kura. Domin rayuwar da mutane suke gani taka ba haka take a zahiri ba. A cikin idonka na fahimci haka. A duk lokacin da na ga ƙwayar idonka, mutumin kirki nake gani, mai kamala, saɓanin yadda duniya take ganin ka.
Ni ba mutumin kirki ba ne. Kuma wannan rayuwar tana min daɗi. Saboda haka kar ki ƙara yin wani yunƙuri na nuna ni mai mutunci ne, ba ni da mutunci. Ke, bar nan gurin.
Ba zan tafi ba.
Ki bar nan gurin in ba so ke na illatar da ke ba.
Ba za ka iya ba.
Burina, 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 burina.
Algaita Dub Studio.
Shin kana muradin ka ceci ran babanka? Idan har ka ci wannan gasar, miliyan 20 ɗin da kake nema, ni zan baka.
Ku shirya!
Waye kai? Raj, ko kuma ka ce Racha, ƙaramin mutum sai babban kasar. Kawu, ni kaina ban san a ina ne ko kuma yaushe na haɗu da yarka ba, amma ta yi min.
Muleka India.
Kenan idan mace ta ƙi son ka zaka watsa mata ruwan batir ne a fuska ko yanka wuyanta zaka yi a cikin aji. Gaya min daga saman bene zaka jefo ta?
Ka zo don ka raina min hankali ne?
To me? Ko shela zaki wa duniya?
Ai ni bana magana da mutane akan ƙananun abubuwa irin haka.
Waye a cikin ku yake so ya fara mutuwa?
Wallahi na ji daɗi tun da kowa ko kin fahimta.
Za ka shigo gidanmu ka ce kana so na iye?
Shakka babu, ba kuma shiga zan yi kamar ɓarawo ba. Kofar gaba zan buge in shiga kamar jarumi, zan buge masu gadin ku kamar damusa ɗaya bayan ɗaya.
Daga Algaita Dub Studio.
Kai, ina kake dan babanka? Ba a zaga min baba a zauna lafiya, kuma kowaye mutum zan iya kashe shi. Kafin rana yau ta sauka sai na kashe ka, ni kuma na ƙara maka har zuwa asubancin gobe. Kai, kai.
Muleka India.
Daga Chicago akwai wani rangila sarkin koyi da rawa yana nan zuwa. Wa ko ka zo ɗauka?
Kai maka zo ɗauka ka gani.
Mene? Ka ce kana son yar aiki? Kai haƙuri, bana aiki a ɗakin tuzurai.
To amma me yasa ba za ki yi aiki wa tuzurai ba?
To ka taɓa ganin inda aka ba kura ajiyar nama?
Muleka India.
Daga Algaita Dub Studio.